Barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kun sha ruwa kamar yadda malam shi ma a wani ɗaki ya sha ruwa domin ci gaba da zuba muku wannan ilimi ta albarka. Allah saka alkhairi malam. Malam, kafin je hutun rabin lokaci kana magana akan tadabburi. Cewa daga cikin hikimomin saukar da Alƙur'ani a yanke shi ne mutane a yi tadabburi. A dinga sanin ma'anonin Alƙur'ani, a dinga aiki da Alƙur'ani, ya zama mutum na karanta Alƙur'ani yana jin shi a cikin zuciyar shi. Sai muka tafi hutun rabin lokaci da za mu ɗora wani shawara.
To da haka tadabburi na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala su shi ke sanya mutum ya harzuka. Afala yadabbaruna alquran amma ala qulubin aqfaluha. Idan zan baka tadabburi kamar kenan an rufe zukatanka. Magana mai irin wannan muhimmanci, yanzu idan wani ya maka magana, magana ce wadda take zaka ci kana, in dai mutum yana da muhimmanci a gare ka, mata ce ko miji ne ko mahaifi ne ko shugaba ne ko ma'aikaci ne, yana faɗa maka wata magana, za kuma ka ta tunanin me yake nufi, me yasa ya ce kaza. Ka haɗa to ai lokacin da ya faɗi magana yana kaza, kaza yasa kaza, anya baka me yasa cikin dare ya kira, aha, zai sa ka harzuka ka dinga tambayoyi. To haka idan za ka yi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ka karanta aya sai su qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Allah shi kaɗai yake tilo, wanda duk kowa yake nufi da buƙata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ba wani wanda ya tamka da shi. Mai wani sako ake so a faɗa mu a cikin wannan? Ana so ka kaɗaita Allah saboda shi ne ahad. Ana so duk addu'o'inka da duk abin da kake buƙata, an ce Allahu samad, duk duniya kowa shi yake fuskanta. To kai zaka fanɗare ka je wani wuri? Allahu samad. Sannan lam yalid wa lam yulad, ba wani da zaka zo yanzu ka ce a zaka kama kafa da ɗan shi ko abokin shi ko kaza balle ya biya maka, ba kamun kafa kai tsaye. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba ka da wani wuri da zaka je saboda ba wani tamka, bai da wani tamka da zaka ce a akwai wani Allah ai wani wuri, in wannan bai karɓe ka ba, ba ka da wani wuri sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ina tadabbur. Idan muka da suratul adiyat ana ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa atharna bihi naqa fa wasatna bihi. Adiyat, dawakin da suke tafiya da sassafe. Wal adiyati dhabha fal mughirati, masu kai hari da sassafe. Fal mughirati subha fa atharna bihi naqa, su tada kura, masu tada kura. Fa wasatna bihi jama'a, su ratsa cikin taron mayaka ana harbin su dawakai, kana kan doki ta dinga ratsawa. To me yasa Allah yake faɗa mu? Wani sako ne? Subhanallah. Idan Allah subhanahu ta'ala yana sifanta maka doki wadda ka miƙe ta, ka dinga ba ta abinci, ka dinga kulawa da ita, lokacin da za ka ratsa da ita cikin tashin hankali da yaƙi da wahala da jijjihi, ba za ta maka inkari ba, za ta kutsa, ana harbinta amma tana shiga saboda ta kai hari, ta san abin da kake so kenan. To bawa kai da ni'imomin da Allah ya maka da kiyaye wanda ya maka, me yasa zai ce ka yi kaza ka dinga noƙewa? Me yasa kake tsoron wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai tura ka kai? Me yasa kake noƙewa sallah asuba? Me yasa kake noƙewa? Hadi tadabbur.
Wannan akwai lokaci waɗansu sukan suna tunanin cewa a saƙon Allah ko kuma littafin Allah kamar saƙon ba da su ake yi ko kuma manzon Allah kawai aka turo ma. Malam, ya mutum zai zama yana ya dinga jin cewa fa wannan duk ayan da ya karanta fa da shi ake yi ba.
Magana Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa idan sami'ta Allah yaqulu ya idan sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladina amanu fa'ariha sam'ak. Idan ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, ya ayyuhan nas, to ka karkada kunne ka ji, domin umarni ne ake baka ko kuma hani. Duk abin da ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ka ɗauki kai ko ya ayyuhal ladina kafaru ka ji an ce, ka san ka yi tunanin cewa idan ka yi wa'annan ayyukan da suka yi za ka iya shiga cikin alladina kafaru ɗin. To haka a Ƙur'ani kenan. Ƙur'ani idan za mu kwana kwanaki muna magana akan Ƙur'ani da darajar shi da matsayin shi da abin da ya kamata mu ɗauka, wato mu ɗauki matsayi akan shi ko kuma mu ɗauki mataki akan shi, ba za mu iya ƙarewa ba. Amma abin da nake so in ƙara kira shine ko da yaushe ka ji girman Allah subhanahu wa ta'ala da ya turo da wannan saƙon, da kuma shine sila tsakaninka da Ubangiji shi kaɗai. Fita batun ladaddakin da ke cikin Ƙur'ani, ba wani abu da ke da ɗimbin lada irin Ƙur'ani, wanda duk ka karanta harafi ɗaya kana lada 10.
Har karanta wannan ko ba tadabburi kai ba, karantawa kai za a baka. Manzo Allah ya ce kada ka tsammani alif lam mim harafi guda ce. Alif la alif harf, lam harf, mim harf. Daraja wanda kuma yudha'ifu Allahu liman yasha, wanda ya tadabburi, wanda ya khushu'i, wanda ayoyin Allah suka ara mashi tsoron Allah. Mu sani cewa ayoyin Allah su tana ɗabi'ar su shine idan aka karanta maka imani ya ƙaru. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta bayan Allah mu'minai cikin suratul Anfal, sai ce wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana. Idan Allah subhanahu ta'ala karanta musu wajilat qulubuhum, zukatan za su raurawa, sannan kuma zai ƙara musu imani, kamar afwan zatum imanan a cikin suratul Tauba, nan kuma wajilat qulubuhum a cikin suratul Anfal, cewa zukatan su za su raurawa su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. To don haka ɗabi'an Qur'ani idan aka karanta mu'minai ya kasance yana sanya ka tasirantuwa. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake so zuciyar shi ta yi taushi, ya zan bai da kaushin zuciya, ya karanta Qur'ani. Don Allah ya faɗa mana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Inda za mu saukar da Qur'ani akan dutse da bai magana bai ji, da sai ya dinga tsatsagewa saboda tsoron Allah.
Nauyin magana Allah ya sauka kan shi.
Eh na'am. To amma mu an karanta muna mun ji, to ya kamata mu tambaye kanmu. To littafin Allah subhanahu ta'ala mu bashi kiman shi, mu bashi darajar da ya dace. Littafin Allah subhanahu ta'ala shine wanda ba zai bar mai karanta shi ba har abada. A cikin kabari zai zama maka aboki, a cikin kiyama zai zo kamar yadda Musulun ya faɗa cewa da Bakar da Ali Imran za su zo kamar wani wato giragizai suna jayayya ga mai karanta su cewa Allah ya ba su shi su kuce da shi aljanna. Don haka ba za su bakka ba har a fagen alkiyama. Yawan karanta Qur'ani ya kasance kana da wani wuridi, wani yanki da kake karanta na Qur'ani. Ba sai ka haddace Qur'ani ba, karantawa ne domin bautawa Allah subhanahu ta'ala. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya koyar da Qur'ani, a koyar da mutane Qur'ani, sannan a yi tadabburi. Na uku shine litahkuma bainan nasi bima araka Allah, kai hukunci ga mutane tsakanin abin da Allah subhanahu ta'ala ya maka. Kenan littafi ne na hukunci, dastur constitution ne wanda ya kamata mu duk komai hukunci ya same mu, mu koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ya muna hukunci cikin littafin Allah. Abu ne za mu dinga lura da ma'anonin abin da Allah subhanahu ta'ala ya sauka, sannan mu yawaita karanta shi. Kowace ibada ce mai zaman kanta, karatu, tadabbur da kuma aiki da shi.
Malam, kai magana akan cewa ba dole sai a ce mutum ya haddace Alƙur'ani ba bai sannan zai dinga karanta ko kuma zai dinga tadabburi. Kamar yadda manzo Allah ya bayani ma a cikin hadisan shi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake karanta Alƙur'ani ma yana faɗi tashi yana abin nan. Akwai ladan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi.
Ƙwarai kuwa, allazi yaqra alqur'ana wa tata'u bihi lahu ajran, wanda yake karatun Qur'ani da ƙyar yake sha, jina jina ake tafiya saboda sai ya haɗa baki zai samu lada biyu. Ladar karatun tana nan, ladar daddagewa tana nan. Shi kuma wanda ya ƙware ya iya, ladar shi ba ta misaltuwa, li'annahu ma'a safqatil kiramil barara, tare da waɗannan mala'ikun masu daraja nagartattu tare za a dinga haɗa shi da ladansu saboda dage wanda ya ƙware akan karatun Alƙur'ani.
Malam, manzo Allah ya yi magana a cikin hadisan shi yake cewa yake magana akan ahlul Qur'an, ya ce ahlul Qur'an ahlul lahi wa khassatuhu. Me manzo Allah ke nufi da wannan hadisin?
Na'am, ma'abota Qur'ani su ne ahlullah. Abin da ake nufi cewa saƙo ne aka turo maka daga Allah subhanahu ta'ala, kuma shi ne saƙo wahid da zai haɗa silanka da Allah subhanahu ta'ala. Ka samu labarin abin da ya gabata, ka samu labarin, ka ji abin da ake so ka yi, to sai kasance ka riƙe shi kana tsayuwa da shi dare da rana. Kalmomin Allah subhanahu ta'ala ne. Idan kana son masoyinka, duk wata kalma da ka san zai so, duk wani abu da kake son yana so, duk wani kirari, duk wani abu, ina ganin za ka dinga yin shi kullum. Idan da masoyinka ko masoyiyarka za ta rubuto maka wata wasiƙa, walillahi mathalul ala, za ka dinga tilawan wannan wasiƙar. In ta ɗauki kalmomi daɗaɗa, ta yi balaga, ta nuna ƙwarewa a soyayya ko ya nuna ƙwarewa a ciki, za ka karanta ka je ka dawo, ba za ka goge wannan wasiƙan ba, za ka ajiye ta kana tunawa ko mahaifinka saboda daraja da wannan ƙiman wannan wasiƙan gare ka. To ina ga littafin Allah subhanahu ta'ala wanda ya fi soyuwa gare ka gaba ɗaya a duniya fiye da kowa, wanda ya fi ƙauna gare ka da nuna maka abin da yake daidai, ya turo maka saƙo. To shi yasa duk wanda ya riƙe wannan Ƙur'ani ya dage a kan shi, to dole zai zama cikin ahlullah, wa'inda Allah yake so kuma na kusa da Allah subhanahu ta'ala, makusanta ga Allah subhanahu ta'ala. Kuma Ƙur'ani shine wanda za ka je ka dinga karanta ranar ƙiyama, ana cewa ka karanta kana takala matakala aljanna. Duk ƙarshen lokacin inda ka tsaya shine inda haddanka ta tsaya ko karatunka ya tsaya.
Wannan ba sharaɗi ba ne na dole sai mahaddaci. Wanda ke yawaita karatun Qur'ani, wayannan ayoyin ba za su bar shi ba, shi ma zai samu wannan irtiqa'in. Ba dole sai mahaddacin Qur'ani ba.
Malam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan zo wajen Ibn Mas'ud ke ce ya alaihi Qur'an, ya karanta mashi Alqur'ani. Malam, wannan ke nuna cewa manzon Allah wanda shi aka sauka ma Alqur'ani yana so ya dinga sauraron Alqur'ani, ya dinga jin Alqur'ani misali.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Ubay ya karanta mishi Qur'ani, ya sa Ibn Mas'ud ya karanta mishi Qur'ani, ya bi al-ash'ariyin a gidajensu da daddare yana jin karatun Qur'ani, ya ji Abi Musa al-Ash'ari yana karatun Qur'ani, ce laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. To wato an baka zaƙaƙƙen murya irin ta wato ali Dawud idan yana karanta wato littafin su na Azzabura. Su don haka wannan yana nuna cewa tashi da karatun Qur'ani ko da yaushe, sauraren su zaka iya karantawa. In ka gaji zaka so ka ji daga wani ko ka ji a kaset. Musamman cikin dare, Allah subhanahu ta'ala ya yabi karatun Qur'ani cikin dare, ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila aw wita'atan. Tashi cikin dare ya fi da karatun Qur'ani ya fi tabbatuwa da ƙara dacewa. Wita'atan, Imam Bukhari ya ce muwafaqatan. Allah ya maka muwafaqa ka iya gano ma'anonin Qur'ani in kana karanta shi da daddare, domin ya fi daka damar tadabburi. Su don haka wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba Qur'ani ya gode wa Allah subhanahu ta'ala, ya san cewa Allah ya zaɓe shi. Don haka kada ya sakaci da Qur'ani, ya zama yana riƙe Qur'ani. Akwai azaba ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba shi Qur'ani, tabbas ya yi sakaci ya manta Qur'ani, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa sabo ne manta Qur'ani. To dole mutum ya dage da karanta Qur'ani, sawa'un ka haddace shi ko baka haddace shi ba. Ya kasance kana da wani abu lazimi da kake yi kullum da karatun Qur'ani, ka sha abun mamaki. Abun da Allah ya ce mubarakun ne, mai albarka ne, wallahi duka kanta sai ka samu albarka. Da yawa daga cikin magabata sun ce ba su ganin albarkar yinin su yadda suke ganin albarkar idan suka karanta Qur'ani. Ko ɗalibin ilimi kake ko na hadisi kake, duk lokacin da kai karatun Qur'ani mai yawa, duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai yi albarka a cikin wannan yinin naka.
Bayan daga ciki sun magana kan ladubba da ya kamata mutane su kula da shi wajen karanta Alƙur'ani ko kuma sauraron Alƙur'ani. Me ya kamata mutum ya misali zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta ko kuma yana so ya saurari Alƙur'ani, ya kamata wajen ya kasance?
Babban ladabi wanda malamai suka ittifaki akan shi ne mutum ya karanta Qur'ani da tsarki. Karatun Qur'ani da tsarki, tsarki na hadasi ƙarami ko babba, sai yana da alwala, sannan bai da wata janaba ko kuma haila. Mutum ya karanta Qur'ani a irin wannan sigan cikin natsuwa. Magabata sun kasance sukan turare, su yi aswaki, su zauna fuskanci alƙibla su karanta Qur'ani. Wani zai ce eh ba dole ba ne, amma yanda za Qur'anin zai shige ka idan kai haka bai ɗaya da wanda ya karanta shi ko akwai darajantawa da kimantawa da nuna matsayin shi. Su don haka ya kamata mu tabbas ana son kowa karanta Qur'ani a kowane hali kake. Manzo Allah ya fi wallahi ala kulli ahyanihi. To amma idan ka samu irin wannan sigar, to za ta fi baka dama da jin daɗi da annashuwa da kuma Qur'ani ne ya sauka gare ka.
Har saboda ladubba suna da yawa kuma ana tunawa cewa lokaci yayi, zan bari sai a hadisi na gaba insha Allah.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya sa mu dace.
Amin. Masu kallon duka da kamun lokaci mana halarci, sai da Allah sake tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri namu tara albarka na sanin Allah. Ku ci gaba da kasancewa da Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.